Gwargwadon kusancin da kake ma Allah. Kaga ka'idar kenan. Gwargwadon tsoro da kake ma Allah, gwargwadon kusanci da kake da shi a wurin Allah. Wa awfarul khalqi hazzan min ma'rifatillah, duk wanda ya fi mutane rabo ta wajen sanin Allah, a'lamuhum bihi, da ka samu wato shine wanda a'zamuhum indahu manzila, da ka samu shine wanda matsayinsa ya fi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu wani ilimin da ke da daraja, ilimin da yake da albarka kamar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon sanin da kake ma Allah, gwargwadon tsoron da za ka yi ma Allah, kuma gwargwadon kusanci da za ka samu a wurin Allah. Kaga a tafi suke. Sannan arfa'uhum daraja, aqrabahum wasila. Don haka yasa daraja ka a wurin Allah ta fi ɗaukaka. Wannan yasa idan ana maganan waɗanda ke kusa da Allah, babu kamar mala'ika Jibril. Ashe kaga tsoron mala'ika Jibril dai dole ne ya fi tsoron duk wata halittar Allah. Allah ya mu gane. Da shi na al-Imam al-Munawi ce wal anbiya, annabawa da kake gani, inna ma fuddilu alal khalqi, abinda yasa suka samu ɗaukaka a saman halittu gaba ɗaya, bil ma'rifati, saboda sanin Allah ne, la bil a'mali, ba dan yawan aikinsu ba. Idan aka ce maka annabi ya samu ɗaukaka, ba yawan aikinsa ba ne. Me yasa annabin ya samu ɗaukaka? Yawan ilimin da yake da shi game da Allah, saboda haka yawan tsoron da yake ma Allah. Sai al-Imam al-Munawi ya ce walau tafadalu bil a'mal, da a ce aiki ake dubawa, ana duba aiki ne wanda shine dalilin da zai sa a ce kana da daraja, saboda haka za a dubi kafi kowa sallah, kafi kowa azumi, kafi. Da aiki ake dubawa, al-Imam al-Munawi ya ce lakana al-mu'ammaruna min al-anbiya'i wa qaumihim, da annabawan farko sun kere wa manzon Allah. Kuma gaskiya ne. Yace lakanu afdala min nabiyyina wa ummatihi. Saboda misali annabi Nuhu kawai, kaji abin da Allah ya faɗa, ya zauna cikin jama'a yana wa'azi shekara 50,000. Yanzu ka ɗauka wa'azin kurum yake ba ma sallah, a ce za a tara ladansa, kai shekarun naka ma gaba ɗaya guda nawa kai a duniya, da sallan da komai shekara nawa kai? Annabi Nuhu a shekara 50,000 ne babu. To inda za a dubi yawan aiki ne, wallahi shi kansa manzon Allah ba zai je kusa da su ba. Shi kansa annabi Muhammad ba zai je kusa da waɗannan annabawan farkon ba, in ji al-Imam Munawi. Amma me ake dubawa? Sanin Allah. Sai manzon Allah ya fi su gaba ɗaya sanin Allah. Don haka annabi Muhammad ya fi su gaba ɗayansu daraja. Dalilin haka yasa al'ummar annabi Muhammad ta fi duk wata al'ummar da Allah ya tabbatar a duniyar nan daraja. Me dalili? Saboda sanin da muke da shi game da Allah ya fi sanin da duk wata al'umma ta yi game da Allah. Babu shakka haka ne, wanda za ka iya gani a yanzu, ka iya kwatantawa hatta da addinai Yahudanci, Kiristaniti. Babu addinin da za ka gan shi yana tafiya da gaskiya sai addinin Musulunci, wanda shi ne ya tabbatar ana addinin domin tsoron Allah. Babu wannan addinin sai addinin Annabi Muhammad. Saboda haka saninka ga Allah, gwargwadon saninka ga Allah shine gwargwadon tsoron da za ka yi ma Allah, kuma gwargwadon tsoron da kake ma Allah shine gwargwadon kusancinka ga Allah. Wannan ka'ida ya kamata mu riƙe. Kuma abin da Annabi Muhammad ya faɗa mana, wannan ilimin bai san shi ba sai da aka isa Sidratul Muntaha, salawatullahi wa salamu alai. Ai kaji abin da ya faɗa a nan, fa'alimtu fadla ilmihi billahi ta'ala. Ban sani ba sai da muka isa na ga inda mala'ika Jibrilu halittarsa ta koma, sai na gane ashe dai mala'ika Jibrilu ya kere mu. Wane ne? In ji annabi Muhammad.